A yau za mu yi bayani akan wasu hanyoyi da ya kamata mu bi domin mu ƙware wajen iya magana da Turanci. Kamar yadda kuka sani, na san mutane da yawa suna son su samu kansu sun kasance suna iya ɗaukar lokaci mai tsawo suna magana da Turanci ba tare da suna kakarewa ba haka da sauransu. Muna yawan samun mutane suna mana complain kan cewa ya za a yi da Allah su koyi yadda za su iya magana da Turanci sosai ba tare da suna tsaitsayawa ba ko kuma suna tunanin me za su ce ba. A bidiyon yau zan nuna mana hanyoyi da za mu bi domin mu samu cimma hakan. Amma kafin mu shiga, ku danna alamar subscribe a inda kuke kallo na a YouTube, domin hakan zai matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa, ku kuma danna alamar like akan wannan bidiyon. Sannan idan kuna da wata tambaya, za ku iya ajiye min a comment section. To, shi harshen Turanci ba abin da yake saka mutum ya iya gogewa wajen magana da shi, ya zamana ba tare da yana irin kakarewa ba, kawai in yana magana ya ga kawai yana samun fluency. Akwai wasu matakai da mutum zai bi wajen cimma hakan. Da farko, na farko, matakin da ya fi kowanne tasiri shine ka samu kanka a environment ɗin da ake yin harshen, wato inda kawai harshen ake yi, ko kuma ko da ba shi ake yi ba amma ya fi ƙarfi sosai a wannan area. To, wannan shine zai saka nan da nan ka ga ka samu wannan fluency ɗin, kana magana da shi ba tare da kana kakarewa ba. Mataki na biyu, idan baka samu damar samun wanda za ka samu kanka a cikinsu suke yin Turanci ko da yaushe ba, to za ka iya tsarawa tsakaninka da wani abokinka ko tsakaninki da ƙawarki ku dinga yin Turanci a kowane lokaci. Wannan yana matuƙar taimakawa wajen sa Turancinku ya girmama. Sannan mataki na uku, alal misali, za ka iya tsarawa da abokinka ko da ta WhatsApp ne, ku dinga yin chatting da Turanci kowane lokaci, ko ku dinga voice call da Turanci. Kuna iya samun wani topic da za ku dinga magana a kan shi, amma kawai da Turanci za ku yi magana a kan shi. Wannan yana matuƙar taimakawa wajen fluency da kuma cire tsoron in kana yi ka ringa tunanin kuskure da sauransu. Abu na uku, ko in ce hanya ta uku, ita ce yawan sauraron waɗanda suke yin magana da Turanci kuma ƙwararru. Misali, kamar sauraron programs a TV ko a rediyo wanda ake yin sa kawai da Turanci. Wannan shi ma yana matuƙar taimakawa wajen gogewa, kamar irin labaran Turanci, a ce kana yawan sauraron su, ko kuma kana sauraron wani topic a kamar rediyo ko TV wanda kawai da Turanci ake yin shi. Wannan ma yana matuƙar taimakawa. Abu na huɗu kuma shine karanta littafi. Karanta littafi yana daga cikin abin da yake taimakawa mutum ƙwarai da gaske wajen gogewa wajen iya magana da Turanci, domin da moment kake karanta littafi, the more kake karanta littafi, the more kake ƙara samun ideas na yadda za ka faɗi wasu abubuwan da Turanci. Shi ma yana matuƙar taimakawa. Abu na biyar shine fina-finai waɗanda suke sa subtitle haka na Turanci, kamar fim ɗin da ake yin Hausa amma kuma ana sa subtitle ɗin Turanci. Shi ma wanda in kana bin subtitle ɗin, kana jin me ake faɗa da Hausa kuma kana bin subtitle ɗin, shi ma zai taimaka maka wajen ƙwarewa a Turanci, saboda kana ƙara gane yadda za ka faɗi abu kaza da yadda za ka faɗi abu kaza. An fahimta? Sannan abu na shida shine ka cire tsoro da kunya. Ma'ana, kada ka ringa jin tsoron ko kunya za ka yi kuskure yayin da kake Turanci. In dai za ka ringa tsoron kuskure, to wannan shine babban abin da zai rusa maka duka waɗannan abubuwan da muka lissafo. Yayin da kake so ka ji ka ƙware a Turanci, kada ka ringa tunanin cewa in na faɗi kalma kaza za a ga na yi kuskure, ko kuma in na faɗi abu kaza za a ga na gaza da sauransu. To, garin haka za ka ringa lalubo kalmar da za ka sa wacce ba za a ga ka kwafsa ba. To, garin hakan kuma sai ka ga kana kwafsawa ma baka sani ba. So gaskiya, in dai kana son ka iya Turanci, sai ka cire tsoro da kunyar jin za ka yi abu ka kwafsa. Daga lokacin da ka gane ka yi kuskure, daga lokacin ne kake ƙara ɗan ba wajen gyarawa. Duk abin da ka yi kuskure a kansa, ai baka maimaita shi. Da ka yi kuskure a kai, za ka gano kuskurenka kuma za ka gyara, za ka kiyaye, ka kuma ci gaba da improving. Wannan su ne hanyoyin da mutum zai bi wanda zai taimaka wa kansa ƙwarai wajen gogewa a Turanci. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma da fatan an fa'idantu. Kar a manta a yi liking bidiyon domin 'yan uwa da yawa su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.